Cewa me yasa ba a ganin karatuttuka na a tashar Sunna TV? Amsar ita ce, da farko na ce ban sani ba, don ban san su wane ne suka kafa tashar Sunna ba. So ban san menene ka'idar su wajen saka karatun mai karatu ba. Ni kuma tunda ba na raɗa kaina da ƙasa ba ne sai an ganna a tashar talbijin, to abin ma bai dame ni ba. To amma sai aka matsa, to da aka matsa sai ne bincike, sai aka ce ai tashar mallakar ƙungiyar Izala ce. To shikenan sai na nemi wani sakatare daga cikin sakatarorin ƙungiyar Izala ya bani labari da tarihin wannan tasha, cewa wani bawan Allah ne sanata a ƙasar ainihin Benin Republic, Togo ko, ya zo ainihin wato a Kwatano dai, ya zo ya ainihin gina wa ƙungiyar Izala wannan tasha. Na ce to Allah ya saka da alheri. Menene ƙa'idojin sanya karatu a cikin tashar? Sai aka ce ai ga lambar wayarsu da ake ɗauka. Da jama'a suka nuna kwaɗayinsu sai na ɗauki lambar waya sai muka yi magana da su. Aka yarjejeniya da su cewa ga yadda za su rinka sanya mana karatu. Aka yi lissafi a taƙaice za a sanya mana karatu a duk mako sau biyu. To tun da kuɗi zan biya sai na kawo sharaɗin cewa za a rinka samun ranar Laraba, kuma za a rinka sawa ranar Asabar, kuma da rana za a rinka sawa ba da daddare ba. Tun da kuɗi na biya to dole in yi sharaɗi, in zaɓi lokaci na. Aka ce min to wannan abin da na zaɓa ya hukunta duk karatu ɗaya in za a sa 20,000. Na ce na yadda. Kun ga karatu biyu a mako 40,000 kenan. To kun ga a wata zai zama za a sanya a taƙaice dai muka yi tsada da su akan naira 160,000. To sai na ware.